Wanda yake karɓar shugabanci a cikin jama'a shine wanda yake nuna wauta alhalin ba wawa ba ne. Sai a yi masa abu sai ya nuna bai fahimta ba, kuma ya fahimta. Bai gane ba alhalin kuma ya gane. To wannan da haka ne mutum ke karɓar shugabanci cikin jama'a.
An haifi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam a garin Daura a shekarar 1962, ko da yake yakan ce a shekarar 1964. Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya fara karatunsa na allo a gidansu a wurin mijin yayarsa mai suna Malam Haruna. Daga nan kuma sai malamin ya mayar da shi wajen wani Malam Umar a wani gari da ake kira Koza, kimanin kilomita 9 arewa da Daura. Kuma shine musabbabin zuwansa Kano. Bayan ya zo Kano ne tare da wannan malami nasa a shekarar 1971, sai suka zauna a makarantar Malam Abdullahi, unguwar Fagge a nan Kano. Tun kafin zuwansa Kano, tuni ya fara haddar Alkur'ani mai girma, wanda ya kammala a shekarar 1978. Daga nan ne sai Sheikh Jafar ya shiga makarantu guda biyu a lokaci ɗaya a shekarar 1980, wato makarantar koyon harshen Larabci ta mutanen ƙasar Misira da kuma makarantar manya ta Boko. Ya fara makarantar GATC Gwale a shekarar 1984, ya kuma kammala a shekarar 1988. A kuma shekarar 1989 ya samu gurbin karatu a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, inda ya karanci tafsiri kuma ya kammala a shekarar 1993. Ya yi karatunsa na digiri na biyu a Jami'ar Omdurman da ke ƙasar Sudan. Kafin rasuwarsa, ya yi nisa da fara karatunsa na PhD a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Jafar ya ba wa addinin Musulunci gudunmawa mai tarin yawa ta hanyar karantar da al'umma da dama a sassan Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Hajiya Zainab Jafar Mahmud Adam da Salim Mahmud Adam ‘ya'ya ne ga marigayin, sun bayyana cewa mahaifin nasu mutum ne mai sauƙin kai tare da taimakon mutane a koda wani lokaci.
Mutum ne mai haƙuri, mai kawaici, mai juriya, sannan kuma yana da jajircewa akan dukkanin abin da ya sa a gaba wanda ya
Ya ba da gudunmawa da dama abin da ya shafi harkar tafsiri, akan abin da ya shafi ilimin aƙida da sauransu, kuma a sassa daban-daban na ƙasar nan da wa'insu wurare ma daban.
Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ɗaya ne daga cikin ɗaliban Sheikh Jafar, ya ce malamin ya ba wa addinin Musulunci gudunmawa wanda ba za a iya bayyana su ba.
Gogagge da ya san tafsiri, yake fassara mutane Alkur'ani suke fahimta cikin sauƙi a lokacinsa, wanda ya fito fili irin mu sani ba dai a ɓoye watakila akwai wasu. Malami ne mai ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma. Babban abin da yake damun sa, yake sa shi a gaba, shine yaya mutane za su bauta wa Allah.
Sheikh Aliyu Yunus guda ne daga cikin ɗaliban Malam Jafar, ya ce samun malami kamar sa a lokacin babban aiki ne.
Malam Jafar, ni na zauna tare da shi na yi karatu. Tun da aka buɗe cibiya ta Usman bin Affan a ƙofar gadon kai muke tare da Malam Jafar, yana karantarwa, duk majalis da ke karantarwa ba wanda bana halarta.
Kafin rasuwarsa, Sheikh Jafar Mahmud Adam ya fara rubuce tafsirinsa da sauran littattafai da yake karantarwa a harshen Hausa a ƙarƙashin cibiyarsa.
Ka yi umarni da kyakkyawan abu, duk ma'anarsu ɗaya. Ko ka ce al'urf, ko ka ce al-ma'ruf, ko ka ce al'arifatu, duk ma'anarsu ɗaya.
Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.